To fa, Iftihal Madaki ta yar da hijabi ta je tana rawa a TikTok da maza. Gentle Wizzy ya zazzagi shugaban sojojin Najeriya. Labari da ɗume-ɗume a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan wadda kullum ake ganin ta da hijabi, wato Iftihal Madaki, wanda har mutane suke magana akan cewar da iyayenta za su ba da dama da wasu majan sun je domin su nemi aurenta. To amma fa a yau ta riga da ta zubar da mutuncinta, tunda ta je ta saki wani faifan bidiyo a shafinta na sada zumunta, ko kuma dai aka samu wasu mutane wanda suka samu faifan bidiyon suka ɗora, inda suke magana ko kuma dai suke isar da saƙon cewar fa ga Iftihal Madaki nan da wani ƙato wanda suke rawa tare. Inda gaskiya akan hakan ne dai wasu mutanen, musamman ma irin su manya-manyan 'yan TikTok irin su G-Fresh, Kano State Material, Hassan Makeup, Teemah Makamashi da kuma Rashida Mai Sa'a, duk dai sun fito sun tofa albarkacin bakin su. Amma bidiyon mutum ɗaya muka samu na wannan shahararren ɗan Kano ɗin nan, wato Ayatullahi Tage, inda ya fito yake alawadai da ita. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon nashi ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
'Yan amana, na san za ku ce yau me ya kawo hoton wannan baiwar Allah Iftihal Madaki a saman screen ɗina. So ba komai ba ne ya kawo ta illa wata 'yar gajeriyar nasiha da zan mata tare da mu waɗanda muke kallon abubuwan da suke gudana a social media, domin har na ga wasu sun fara rubuce-rubuce da maganganu a kanta, wanda kuma irin waɗannan maganganun da rubuce-rubuce da yawan lokuta ba dawo da wanda yake ƙoƙarin sauka daga hanya suke ba, illa su ƙara kaɗa shi ya sauka daga kan hanya. Abu na farko, zan tafi kai tsaye gare ki Iftihal Madaki. Ban san ki ba, ba mu taɓa haɗuwa ba, ba mu taɓa yin wata mu'amala ko da ta gaisawa ba. Amma dai na ga wani bidiyon ki da I was shocked, irin na ɗan ji yanayi na ba daɗi. Dalili shine ko da yaushe nakan ganin ki a cikin shigar kamala da hijabi da komai a bidiyon ki, ni dai da ido na ya nuna mu. Don haka zan roƙi wani arziki a wajen ki da cewar dan Allah, idan wannan abin shine karo na farko kuma shi yake burge ki, dan Allah ki taimaka mana, ki dubi zumuncin mu da ke, ki haƙura ki bar wannan abun, ba kuma da a tilasta miki mukai ba. Sannan a karo na biyu a gaba zan yi magana akan masu faɗar ra'ayin bakin su a comment section, wato 'yan comment kenan. Dan Allah mu yi ƙoƙari duk lokacin da muka ga wani ɗan uwanmu ya sauka daga wata hanya da muke ganin hanyar nan ta saba wa addini da al'ada, mu yi iya ƙoƙarin mu wajen ganin mun yi duk yadda za mu yi mun dawo da shi kan hanya da kalmomi masu daɗi waɗanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka ce. Ba wai mu koma mu ta zagi, mu ta aibatawa, mu ta retweeting, mu ta tuttura mutane muna faɗar wasu abubuwa da har ƙarshe zai je ya fusata shi wanda ya aikata laifin, ya rinka ganin cewa to bari ya ƙara yi dan ya fusata ku, ko bari ya ƙara yi dan ya ga me za ku ce, ko bari ya ƙara yi dan ya ga wanne irin mataki za ku ɗauka ko wanne irin abu za ku yi. Don haka ni abin da nake kallo, dukkanmu masu kuskure ne. Ko ni akwai abin da na yi a ɗan kwanakin nan wanda ko daga baya na dawo na ga abin bai yi ba, ba abu ne wanda ya kamata a ce an same ni akai ba. So in fact dai na so ma a ce na yi bidiyo na ba mutane na haƙuri, to amma dai na fahimci sun fahimci cewar akwai wani abu da ya faru wanda ni ma ɗan adam ne, ina iya aikata kuskure a koda yaushe, kuma mai neman tuba ne a wajen Allah ya yafe mana. Da haka zan ƙara koma kai wajen ki kai tsaye Iftihal, wannan abin da kika yi, ko da sa ki aka yi, ko da baki shawara aka yi, magana ta dan Allah, waɗanda suka sa ki yi su baki shawara mai kyau ba. Dalili shine dukkan wani trending ko wani wata ɗaukakar media da ake samu, kin same ta da wannan hijabin da yake tare da ke, kuma babu wani abu da irin wannan abun zai yi miki illa ya bar miki tabo, mummunan tabo, waɗanda kamar yanzu mu da muke iya ganin ki a media muke ganin ga wata mai kamala, mai mutunci, mai kaza, sai mu rinka ganin kamar abin ko ba haka ba ne, ko dai idan mu ne ya nuna mana abin da ba gaskiya ba. Da haka a cikin wannan lafazin namu muna roƙon ki arziki ne tare da haɗin bakin duka 'yan uwanmu waɗanda suke son mu ga arewa mun samu gyara mai kyau wajen mu ƙaunaci junanmu. Duk sanda abu ya zo mu rinka fahimtar junanmu da kalamai masu daɗi ta yadda za mu iya gyara, mu gane cewar wannan hanyar da muke kai ga mai kyau ga kuma mara kyau, mu guje ta. Dan haka dan Allah dan Annabi, yar uwanmu, ki kiyaye. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri da wannan hanyar da kika ɗauko, domin ba wata hanya ba ce dan ba taimakon ki za ta yi ba. Akwai mata da yawa da suka zama misali waɗanda suka ɗauko irin waɗannan hanyoyin, wanda a cikinsu ba ko mace guda ɗaya da wannan hanyar ta ɓullewa. Da haka mune muke fatan alkhairi, muna kuma roƙon Ubangiji Allah ya yafe mana dukkan kurakuran mu, ke ma Allah ya yafe miki wanda kika yi. Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, Allah ya bar mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau. Yan uwa, dan Allah mu zama masu nasiha a duk lokacin da muka tsinci kuskuren dan uwanmu, ba masu aibatawa da zagi da kaɗa sanda, domin Wasu suna kamar a ɗauki sanda ne zaka kaɗo shanu da suka tarwatse ka rinka wulwulawa, maimakon ka rinka ɗan kaɗo ta a hankali har mutum ya dawo inda yake, ko kuma har abin da kake har ya dawo inda yake. To ba haka muke ba. Allah ka datar da mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu, Allah ka bar mu da tafarkin addinin Musulunci. Naku Ayatullahi take Garban ƙauye, shahararre a ɓangaren soyayya. Yau wannan kenan. In kuma da mija, to mu haɗe a comment section.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Gentle Wizzy ya zazzagi shugaban sojojin Najeriya bayan ɓullar na faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren mai faɗa aji a fannin siyasa, wato Gentle Wizzy, ya fito a yau da safe inda ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta, inda yake ta maganganu akan cewar fa wannan abu da shugaban sojojin Najeriya ya faɗa fa ba zai yiwu ba, domin kuwa fa a shekara ana ɗaukan ɗalibai ko kuma dai ana ɗaukan wasu sababbin sojoji fiye da 1,000 a ƙasar Najeriya. To amma kuma yanzu a ce ba za a iya kawo ƙarshen ta'addanci ba, gaskiya hakan ba zai yiwu ba, cewarsa, inda ta kai ta kawo fa yake zagin gaba ɗaya jam'u shugabannin Najeriya. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Kuma durun ku ce ba za mu gaya muku gaskiya ba. Kun iya kare rayukanku, amma ba za ku iya kare mu ba. Dingindin uwarku. Shugaban sojojin Najeriya, duk shekara sama da sojoji 60,000 ake passing out. Ina store store na makamanmu? Ina kuɗaɗen da ake warewa na budget a sayi makamai a sojojin Najeriya? Har yau sojojin Najeriya AK-47 suke riƙewa. Kuma ku ce ba za mu gaya muku gaskiya ba. Durun uwarku. Halittar ku aka yi, halittar mu aka yi, haihuwar ku aka yi, haihuwar mu aka yi. 'Yan Najeriya ne ku, 'yan Najeriya ne mu, sai mu ji tsoron ku. Durun uwarku. Ku gyara matsalar Najeriya. Da gwamnan Zamfara da shugaban sojojin Najeriya, Chief of Army Staff, kun isa ku kawo ƙarshen matsalar nan cikin 24 hours. Don gindin durun uwar Bello Turji ya fito yana challenge mutanen arewa, yana zagin malamai, yana zagin mutanen arewa, yana walakanta sojoji. A dokan Najeriya, idan aka kashe soja ɗaya, soja ɗaya, aka ɗauki rayuwar soja ɗaya, na rantse da Allah, a dokan Najeriya kamata ya yi ko ɓarayin ko miliyan nawa ne a kashe su, a kai ƙarshen su. Soja nawa Bello Turji ya kashe? Soja nawa, 'yan sanda nawa suka kashe? Yau kuna magana wai ku yi sulhu da su. Durin uwarku, ba kuma san darajar sojojinku ba. Na a jihar Kebbi, a jihar Kebbi ina ne wuraren riba? Sai da aka kashe sojoji sama da sojoji 20, aka ƙona su, suka ɗauki kayan suka sa takalmin su, suka walakanta gawakin su. Ba ku san da wannan labarin ba ne? Dungindin durun uwar shugabannin sojojin Najeriya, daga kan Burtai zuwa ku, duka 'yan arewa ne ku, 'yan kutuma durun uwa. Ku ɗauki mataki a kan mu bana, mu da za mu fito mu gaya muku gaskiya. Ba ku ji kunya ba? Matsalar da za ku kawo ƙarshen ta cikin 24 hours, kun shiru da bakin ku. Arewa ake kashewa, 'yan uwanku ake kashewa, kun shiru da bakin ku, ana kashe mu. Mi za ku samu? Duniyar kwana nawa ce? Mi za ku samu? Ina Burtai yake yau? Ina Burtai yake? Shugaban sojojin Najeriya, ina Burtai yake yau? Aikin da za ku yi cikin wata ɗaya, miyar mi kuka ragu da shi? Nawa ne albashin ku na wata ɗaya? Kuɗaɗen da ake baku kuna shiru da bakin ku, ko waɗanda kuke jin kunyar ku yi ku kare rayuwarmu saboda su, mi za su iya muku? Mi za su iya baku na jin daɗin rayuwa? Gwamnan jihar Zamfara, dun gindin uwarka ka sauka. Idan ba za ka iya kawo matsalar Zamfara ba, ka sauka, ka sauka. Cewa kai in ka hau za ka yi shekara 2, shekara ta uku ake ciki, ba abin da kai, ka sauka. Ba ruwanmu da ka gaza, ka sauka kawai, zaɓen ka aka yi. Shugaban sojojin Najeriya, sojojin Najeriya da Afirka giant ne, ba su da tsoro, suna da ƙarfi, suna da jarumta. Gakka walakanta muna sojojin Najeriya. Ana kashe sojojin ka, ana ba su AK-47, ka ce an ba su dama duk inda suka ga bandit su kashe, ka ba su makaman ƙwarai kuma a tura su Zamfara. Sojoji nawa muke passing out duk shekara? Sama da sojoji 60,000. Amma sojoji nawa ne Zamfara ga baki daya? Sojojin da ke Zamfara ba su kai 60,000 ba. Barayi nawa ne? Bandit nawa ne Zamfara? Sai ku ce ga mu yi magana. Durun uwarku.
To masu sauraron mu, anan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Iftihal Madaki tayar da hijabi ta je tana rawa a TikTok da maza.
Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda an shi ne ke trending na wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato wanda ake ganin tafa kullum da hijabi, wato Iftihal Madaki. A yau ta yadda wannan hijabi ta je tana rawa da wani ƙato wanda ba a san waye ba a TikTok, inda dai har ta kai ta kawo mutane da yawa suka fito suna alawadai da ita. Amma dai mun samu wani faifan bidiyo guda ɗaya na wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan, wato Ayatullahi Tage, inda ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta na TikTok wanda yake alawadai da ita, inda yake magana akan cewar ya kamata iyayenta su kama ta su hukunta ta, domin ko wannan abu fa da ta yi bai kyauta ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labari na Iftihal? Ku faɗa mana shi a comment section. Sannan kun ji cewa Gentle Wizzy ya zazzagi shugaban sojojin Najeriya bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararren mai cin kan nan, wato Gentle Wizzy, ya fito a yau inda ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta na TikTok, inda yake alawade ko kuma dai yake ta zazzagin shugaban sojojin Najeriya, inda yake magana akan cewar fa gaskiya wannan abu ko kuma dai ana ta ɗaukan ma'aikata kullum, ana ta ɗaukan ma'aikata, amma kuma yanzu an kasa samo ƙarshen zaren ta'addanci a Najeriya. Gaskiya abin nan ba zai yiwu ba, cewar sa. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.